Hamisu Breaker ya kafa tarihi a arewacin Najeriya. Tauraron mawaki Hamisu Breaker ya kafa tarihi a arewaci da ma Najeriya baki ɗaya, inda waƙarsa Jarumar Mata ta zama ta ɗaya cikin wadda suka fi ɗaukar hankali a shekarar 2020. Turntable Chart ta bayyana Hamisu Breaker a matsayi na ɗaya cikin mawakan Najeriya 10 wadda suka fi ɗaukar hankali a shekarar 2020. Waƙar Jarumar Mata ta samu karɓuwa sosai tsakanin musamman ma'aurata a arewaci, sannan za a iya ce kullen corona ta ƙarawa waƙar armashi, inda mata suke ringa amfani da ita suna wa mazajensu rawa, wanda aka sama abin suna Husband Dance Challenge. Wannan na nuni cewa yanzu mawaki ba sai ya je Lagos kamin ya samu ɗaukaka ba, kamar yadda yake faruwa a baya, sannan kuma sai wakan da an yi a Turanci kamin za ta samu ɗaukaka a Najeriya. Duba waƙar Jarumar Mata an yi ta ne da Hausa. Kamar yadda Turntable ta rawaito, Justin Bieber a matsayin na 10, Mr. Eazi a matsayin na 9, Fireboy a matsayin na 8, Flavour a matsayin na 7, Naira Marley a matsayin na 6, Joeboy a matsayin na 5, Davido a matsayin na 4, Mercy Chinwo a matsayin na 3, Simi a matsayin na 2. Hamisu Breaker ne ya zamo a matsayin na 1. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.